Kawai sai dai za ka sha. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, kamar yadda kuka sani, sunana Abdul Jabbar Sani Muhammad. Yau insha Allahu Rabbi na zo mana da wani ɗan takaitaccen bayani da nake so mu tattauna a kan shi. A yau za mu tattauna a kan wani platform shi ma da ake yin trading nashi kamar forex. Wata exchanger ce ta cryptocurrency wadda ake hada-hadar canjin coins da ita. Wannan exchanger ba wata wace illa Binance. Ita Binance exchanger ce da ake hada-hadar canjin coins daga wannan coins ɗin zuwa wannan coins ɗin. Sannan kuma Binance wata exchanger ce da ake yin trading kamar yadda muke yin trading akan forex platform. Sannan kuma wato ita Binance wata manhaja ce da za ta baka dama ka dinga ajiye wato abin da ake cewa coins ɗinka a ciki. Za ka iya yin amfani da ita a matsayin wallet. Sannan again ita Binance za ka iya sake yin abin da ake cewa staking. Ka dinga zuwa kana ajiye coin ɗinka a cikin wajen da ake yin staking. Ya zamana cewar a duk zaman da coin ɗinka yake ba a banza yake ba. Duk sanda Binance za a yi harka a exchange, a yi trading a ciki, a yi businesses a Binance, za su ɗan dinga baka wani commission a ciki. To kai tsaye wato abin da ya sa hankali na ɗan karkata na ɗan zo yin magana akan wannan platform ɗin ba wani abu bane sai kowa ya san wato channel ɗinmu ta forex trading ce, kuma trading muke koya wa student, alhamdulillah. To na san akwai ɗalibai da yawa wanda za su ce yau sun ji Abdul Jabbar kai tsaye ya shigo yana magana akan ita wato Binance Exchanger. Binance Exchanger ba za ka taɓa cin moriyarta ba, ba kuma za ka taɓa sanin me kake yi ba. Wato matuƙar baka da ilimi na wato shi harkan trading kenan. Shi trading in forex wato ko kuma in Binance ko kuma in any global financial market ma a duniya, yawanci trading ake yi ake samun alheri. Dama kuma don trading ɗin aka yi su. To saboda haka kai tsaye sai na yi wato wani tunani, sai na gano cewar akwai mutane da yawa waɗanda kawai suke harkan cryptocurrencies wanda ba su da ilimi mai yawa a cikin harka ta cryptocurrency ɗin. Ba su san ya ake yi a gane cewar coin ɗin nan zai tashi ba. Ba su san ya ake gane cewar wannan coin ɗin zai karye ba. Ba su san ya ake yi ya kamata wato a sai coin ba. Ba su san lokacin da ya kamata ka sai coin ba. Ba su san lokacin da bai kamata ka sai coin ba. Ba su san wato ya za ka yi exchange ɗin coin ba. Ba su san meye pre-sale ɗin coin, meye initial coin offering ɗin shi, shine ake cewa ICO, meye launching ɗinsa, sannan a wace exchanger yake. Duk waɗannan abubuwan ina da nake gaya muku is under cryptocurrency, ba issue bane na forex. To amma majority wanda yake cikin Binance trading yake. Ai da kana so, ai da ba ka so, in dai ka zo ka sai coin a Binance ka ajiye shi da sunan kana jira wata ran ya tashi. To ina so ka sani cewar abokina, kana trading ne. Trading kake. To me mafi maslaha? Za ka ga mutanenmu mutum ya zo ya sai coin kai tsaye kawai idon shi a rufe. Shine abin da ake cewa blindly. Ka zo ka sai coin kawai, ka zo ka ajiye shi a wato kan exchanger, ka ce kawai ka ba shi wata 6, wata 5, wai zai tashi. Shawara kuka yi da shi ko kuma haka ya gaya maka coin ɗin zai tashi? Ba wannan maganan. Matuƙar kana so ka san cewar coin zai tashi, coin zai yi daraja, to dole ka haƙura ka zo ka koyi abin da ake cewa trading. Ta hanyar trading ne kawai za ka iya gane cewar coin ɗin nan zai tashi, coin ɗin nan zai karye. A ina ake yin wannan trading ɗin? Za mu iya nuna muku a inda ake yin wannan trading ɗin, amma ba za ka iya trading haka kai tsaye ba, dole sai ka shiga aji. An koya maka menene shi kanshi trading ɗin. Let's assume mu kalli nan gurin yanzu. Idan muka kalli nan gurin, za mu ga a nan ake yin trading ɗin coin. Da ake yin trading ɗin coin a nan, ba wai kawai platform ɗin suka sama ba BTC NGN, wato Bitcoin Nigerian Naira. Ba platform ɗin kawai aka saka ma aka jefar maka da shi ba, a'a, akwai chart nashi. Akwai chart nashi. Me chart ɗinsa shi kanshi? Misali sai mu dawo nan. Idan ka zo ka kalli nan gurin, za ka ce wannan candlestick ɗin da ake yi a nan gurin, me yasa ake yin sa? Wa'annan candles ɗin. Ka je ka sai coin kawai baka san me candlestick ɗin nan suke yi ba, me amfanin yin su, me fa'idar yin su, baka sani ba. Ka je ka sai coin kawai ka ajiye, ka ce zai tashi, kuma ya zo yana karyewa, ka ce wai kai baka san me yasa yake karyewa ba. Ka zo ka shiga kasuwa ba ilimi, dole you are going to lose. Za ka iya yin asara. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da nake so in yi magana a kai na wato shi harka na trading kenan. A ita Wato wannan wallet ta Binance wadda mutane suka fi saninta, ba iya Binance ba, akwai su CoinGecko ɗin nan. Ga sunan wallet exchanges da yawa. To duka exchanges ɗin nan trading ake zuwa yi. Akwai kaji ta su da suna something My Trader ɗin nan, ita ma da ake trading a kanta, suna nan da yawa. To wa'annan baka da wata hanya da za ka san cewar coin ɗin da na siya shin zai ci gaba da karyewa ko zai ci gaba da tashi. Hanyar da za ka bi ka san cewar coin ɗinka zai ci gaba da karyewa ko ci gaba da tashi kawai shine ka zauna ka koyi technical analysis, ka san meye price action. Ta ya kuma za ka san waɗannan abubuwan? Dole sai ka zo ka zauna da masana trading sun koya maka. Mu dama ɓangaren mu ne. Duk wanda yake forex trading kuma ya san abin da yake a forex trading, za a ga cewar ya san candlestick kuma ya san cewa dole sai da candlestick zai trading. To saboda haka ina ba wa mutanenmu wanda suke harkan cryptocurrency shawara da ma wa'inda suke yin forex ɗin, a ci gaba da mayar da hankali, a nutsu, a fahimci yanda harkar nan take. Muna da classes aƙalla guda biyu zuwa uku wanda muke koya harkan cryptocurrency ɗin nan, tun daga meye crypto ɗin kansa har ka je kan blockchain, ka san meye exchanges, ka san ma me ka siya, wani irin coin ka siya, meye dalilin da ya sa ka siye shi. Ina training, muna training. Last mun yi training academy student, an yi graduating ɗinsu on crypto kuma suna ta yi. To abin da ya sa wato na ji ƙarfin gwiwan yin wannan bidiyon ba wani abu bane sai dan in gaya muku cewan mutane suna ta shiga harkan crypto ba su da ilimi a kai. Gaskiya ku yi haƙuri, ku zauna ku nemi ilimi. Ka nemi ilimi a harkan crypto, wallahi da ka je ka kalli coin ba sai an ce ma kar ka siya ba ko ka siya, a'a, no. Duk yanda aka kai da yin tallansa, kana zuwa in dai yana cikin exchanger ko ma wacce ce, ka zo ka kalli coin ɗin nan a cikin exchanger, kana gama kallonsa ka san cewa wannan coin ɗin zai yi daraja ko kuma wannan coin ɗin ba zai yi ba. Me ya baka damar gane haka? Ba komai bane sai iliminka na technical analysis wanda kake analysis da shi kake wato fahimtar inda kasuwa za ta je. Shi candlestick technical analysis abin da yake nunawa har kullum shine yakan baka labari na me zai faru a kasuwa. Shi candlestick fa, again, ku sani cewar shine yaren kasuwa. Matuƙar baka gane candlestick, baka gane chart pattern formation, triangle, descending, ascending, channel formation, flat bottom. Duk idan ba ka gane wa'annan triangles ɗin da formation ɗin kasuwa, wallahi wallahi ba za ka taɓa yin benefit ba, ba za ka kai labari ba. Saboda haka mutanenmu ku yi haƙuri, ku zo ku nutsu, ku sami ilimi. Ya za ka gane coin zai tashi kafin ka siya? Ya za ka gane cewa wannan coin ɗin ko an siye shi yanzu karyewa zai ci gaba da yi? Feel free, muna koyar da ɗalibai ya za su koyi technical analysis na harkan forex, ya za su koyi technical analysis na harkan cryptocurrency. Madalla, daga naku AJ Forex. Ina ganin a nan zan tsaya. Madalla, sai anjimanku. Bye bye.